الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba da ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna ranar Lahadi, watan Ramadan yana da kwana 12, 1447 hijiriya, kuma yau shine daidai da 1 ga watan Maris, watan March kenan, 1400 da shekara ta 2026 miladiya. Wannan shine majalisinmu na 11 a wannan farfajiya ta Savannah Bank da ke kan titin Ahmadu Bello a cikin birnin Sokoto. Muna cikin Suratu Taha, wanda a jiya mun kai ƙarshen aya ta 73. Za mu tashi aya ta 74 da kuma abin da ya biyo baya insha Allah. Alarma, bismillah.
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى.
Allah ya ce innahu man ya'ti rabbahu mujriman, haƙiƙa sha'anin yadda al'amarin yake shine wanda duk ya isa zuwa ga ubangijinsa, ya je wa ubangijinsa mujriman, alhalin kasancewarsa mai aikata laifi. An ce yi yaƙi, an ce bari yaƙi bari, an hana yin kaza da kaza ya shi kuma ya yi, an ce lallai a yi kaza ya ƙi, to da wannan ya zama mujrimi. Fa inna lahu nara jahannam, fa inna lahu jahannama, to lallai wutar jahannama ta tabbata a gare shi in ya mutu ya koma ga Allah ba a yafe masa ba. La ya mutu fiha wa la Yahya, ba zai mutu mutuwar da za a ɗauke rayuwarsa ya huta a cikin aljanna ba, a cikin wuta ba, kuma ba zai rayu rayuwa ta karamci da zai ji daɗin ta ba. Wa man ya'tihi mu'minan, wanda ko ya zo wa Allah, ya zo masa shi Ubangiji kenan, mu'minan, alhali yana mai gaskatawa da saƙon da ya aiko ta hanyar manzansa, kada amila salihati, kuma dama tuni yayi ayyukansa na gari a duniya, fa ulaika lahumud darajatul ula, wayannan su ne suke da darajoji mafiya ɗaukaka a sama ko masu ɗaukaka. Wayannan darajojin su ne jannatu adnin, aljannatai ne na zaman dindindin, tajri min tahtiha al-anharu, ƙorama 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 ko ƙoramu suna gudana a ƙasan wayannan aljannatan ba tare da an yi musu rami ba. Khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Wa zalika jazaa'u man tazakka, wannan a shigar da mutum aljanna shine sakamakon wanda ya tsarkake zuciyarsa gaburan shirka da munafunci, ya tsarkake ayyukansa gaburan ƙage da kuma rashin tarbiyya, wanda ya samu ɗaukaka da haɓaka da imani da ayyuka na gari. Wannan maganganun guda biyu, malaman tafsiri suna da ra'ayi guda biyu. Ra'ayin farko shine suka ce su wayannan matsafan su ne suka fara yin wannan wa'azin, suka ce to lan nu'siraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi al-hayata ad-dunya inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akratana alayhi min as-sihr wallahu khayrun wa abqa innahu man ya'ti rabbahu mu'minan fa inna lahu mujriman fa inna lahu nara jahannama la yamutu fiha wa la Yahya wa man ya'tihi mu'minan qad amila as-salihati fa ulaika lahum الدرجات العلى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى. Kaga magana ce guda ɗaya ke.
Cikin malaman da suka tafi aka wannan ra'ayi akwai Ibn Jarir at-Tabari, wannan shine a zahir min ra'ayi, wa haka zalika Ibn Kathir, Allah ya ji kansa da rahama, da Imam Shaukani. Al-Imam al-Qurtubi ya kawo wannan ra'ayin, sai ce to in haka ne, wayannan matsafa ne, shi ko matsafi ɗan duniya ne, tantagaryar ɗan duniya ne, ba abin da ya sani illa yawa mutane asiri, kuma duk matsafi mugu ne, ba wani matsafin da ba mugu. To ina mugu kuma ina irin wannan wa'azi? Ga mugunta kuma ga wa'azi, zai yi waƙa? Sai aka ce a'a, ai shi Alƙur'ani a nan yana kawo maka magana ne a matsayinka na mai hankali, kuma babban manufarsa shine ɗaukar izina daga magana, ba wai ya ƙosar da kai da labari. Ta yiwu a daidai wannan mashhad ɗin, saboda kun san ko masu fim wajen fayafaye da suke yi suna ɗaukar salo ne na irin labarai na da da ake bayarwa. Kafin a fara fassara fim a aikace, a yan fara yinsa a rubuce ne. Ko daga cikin alhadaratul qadima wacce suke da masrahiyya akwai Larabawa, saboda waƙoƙinsu tun na da da can sun suranta mana mashahid na abubuwa da suke faruwa, kuma in sun tashi faruwa za ka ga gida-gida ne. Shine abin da yanzu a yaren fim ake cewa scene. Shi kuma scene, in an haɗu da scene da scene da scene, scenario hat ɗin nan su suke haɗuwa su ba da episode. Shi kuma episode ɗin shi yake haɗuwa ya ba da series. To kuma gaba ɗaya ita kissar wani lokacin tana fita a cikin series ne, ko ta fita a cikin episode, ko kuma a collection of episodes. To yadda faifan yake shine, kowane scene, wanda a tsohuwar Hausa a lokacin ana wasan kwaikwayo na dandamali ana cewa fitowa, sai a ce to an fito gidan wani, a fitowa ta ɗaya, a fitowa ta biyu, a fitowa ta uku. Lokacin ɓuya ake yi a bayan gini, sai a shirya abin da za a yi, sai a fito gaban jama'a, sai a ce duka fitowa. To wannan shi ake kira scene. To a cikin scene ɗaya ana yin scenario, ana yin wasu abubuwa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, to sai a tabarma, sai kuma a sake fitowa wata fitowa. To shi Alƙur'ani in ya tashi, muhimman abubuwa yake bayyana maka a dukkan fitowa. Zai iya yiwa fitowa ɗaya zama tana da samar scenario ɗaya. To a nan a cikin faifan tarihin Annabi Musa alaihi salam, a gabar arangamansa da Fir'auna, fitowa muƙabala tsakaninsa da saharatu Fir'aun, ai kaga zaka iya kiransa episode ne guda idan ka ɗauki kisar a matsayin series. To shi wannan episode ɗin ya ƙunshi scene scene. Misali, a iya cewa akwai scene ɗin farko da aka fara shirya muƙabala, akwai scene ɗin Fir'auna lokacin da aka ba shawara ga waɗanda za ka gayyato, akwai ɓangaren zuwan su waɗannan matsafan da irin jingar da suka yi da Fir'auna, akwai ɓangaren bayyana a fili ga su ga Annabi Musa, da kuma maganganu da suka yi, Annabi Musa, kai za ka fara ko mu za mu fara? Ya ce ku fara. To kuma a taho scene na kusa da ƙarshe shine yanzu za a fara, amma kan a fara, farko abin da Annabi Musa ya buɗe da shi shine wa'azi: Wailakum la taftaru ala Allahi kadiban fayashatakum fayushitakum, qira'atan, bi'azabin wa qad khaba man iftara. To kaga a wannan scenario din an taƙaice maka wa'azin Annabi Musa a cikin jimlar da zaka iya ganewa, amma ta yi wa'azin nasa ya mafaduhu shine wannan, tunda Annabi Musa ba da Larabci ya magana. To sai kuma a tafi scene na su kuma sai suka tattaru cewa to a tsaya fa, Annabi Musa fa yana nema ya jika musu aiki, ya fara sa mutane shakka, ya za a yi ne, ya za a yi ne? Tanaza'u amrahum bainahum wa asarrun najwa. To kaga sai Qur'ani bai ɗauko maka tafasil categorically na me suka tattauna a wajen, amma sai aka ɗauko abin da yake da alaƙa da shiriya. Shi Ƙur'ani kullum shiriya, littafin shiriya ne. Ko labarin zai baka kuma tarbiyyantar da kai yake a cikin labarin, ba littafi ne kawai na adabi ba, akwai adabin a ciki, Amma dai ba maksudinsa shine gamsar da sha'awar ka ta jin labari ba. Shi yasa kawai an ce sai suka fito suka ce inna hadhani ko in hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yadhhaba bi tariqatikum al-muthla fa ajmi'u kaydakum thumma atu saffa laqad aflaha al-yawma man ista'la. To a nan Allah ya ba mu labarin sun je, to ya za a yi in mun ci nasara, za a yi mana kaza, to Allah ya gama wannan. To kaga wannan zaka iya cewa scenario hard ne da suke cikin wannan scene din. To yanzu scene na ƙarshe shine an fito lokacin actual abin da ya tara su, shine Annabi Musa ya jira su sun watsar da igiyoyinsu, shi kuma Annabi Musa ya saki sandarsa, ga sanda ta haɗiɗiye abin da aka yi na rufa'ido. Wataƙila nan take a wajen, wataƙila kuma sai da aka tafi kowa ya koma gidansa. Su kuma matsafan nan, wannan ya gana da wannan, wannan ya gana wannan, daga baya sai suka gane. Wataƙila kuma kafin su tafi Annabi Musa, sai da tunda Annabi Musa aikinsa shine kira zuwa ga addinin Allah, kuma wayannan mutanen az-zahir kamar kibdawa ne, da wahala su zama Bani Isra'ila, kamar kibdawa ne, tunda saharatu Fir'aun ake cewa, wataƙila da Bani Isra'ila ne za a iya faɗa. To wa'azin ya ratsa su. To a cikin wa'azin sun gane cewa tsafin nan laifi ne babba. Kuma Annabi Musa ya ba su training, ya wa'azantar da su akan cewa in har kuka tafi zuwa ga Allah da laifi, ga abin da zai muku, in kuka tafi kuma ba laifi, kuka yi aiki na gari, ga abin da Allah zai muku. Shi yasa a wannan wajen sai Allah ya ɗauko mana maganar su matsafan, har ma sun ji wa'azi, yanzu sun gane wa'azi, sai suka ce innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya wa man ya'tihi mu'minan qad amila as-salihati fa ulaika lahum ad-darajatul ula. Har ma sun san aljanna ma, sun san jahannama, sun san aljanna. Kaga yanzu sun tashi daga matsafa sun dawo almajirai, ɗaliban ilimi. Haka ne? To amma wasu daga cikin malamai kamar irin su Alwahidi da Ibn Ashur, Alwahidi a cikin tafsirinsa Al-Basit da Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir, su kuma sun tafi akan cewa a'a, yanzu Ubangiji ne yake labarta mana. Sai ya tsaya a daidai inda suka ce lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana. Sun gama da Fir'auna. To sai Allah ya zo kuma yake fayyace mana innahu damiru sha'an. Ku sani fa dama man ya'ti rabbahu mu'minan, sai Ubangiji mana wannan bayanin da kansa. To a nan yawanci malaman tafsiri su cika cewa arraji shine kaza, saboda ba wannan saɓani ne na in an ɗau wancan ba laifi, in an ɗau wannan ba laifi, in ma dai su ne dai sun faɗi gaskiya, in kuma Allah ne dama Allah yana haka a cikin Alkur'ani. Wanda gwada Muhammad al-Amin a cikin Al-Adwa'ul Bayan wani lokacin yana ƙoƙari ya kawo maka dalilin da zai sa a nufi waccan ma'anar da dalilin da zai sa a nufi waccan ma'anar, kuma sai ce maka dukansu za su iya tafiya su zama abin karɓa. Za a fassara wannan nassi za a ce sai Allah ya ce innahu man ya'ti rabbahu, ko a ce sai Allah ya ce mana. Su matsafan sai suka ci gaba da bayani innahu man ya'ti rabbahu. Duk wanda kai baka yi sako ba kuma kai fassara mai kyau. Wannan abin da suka faɗa haka yake a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki a yake faɗa mana kamar yadda yake cikin Suratul Fatir: wallazina kafaru lahum naru jahannam.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور.
Na'am, Allah ya ce waɗanda suka kafirta wutar jahannama tana nan tasu ce, an tare da musu ita. La yuqda alaihim, ba za a ɗauke ransu ba, domin alqada'u a nan yana nufin kashe su. Ko shi yasa alkiyama ake kiranta da suna qadiya, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya kira ta da suna qadiya. Suke cewa ma abin nan wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri
ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية.
Amma dai alqadiya alkiyama, saboda ba za a je ta ba sai an mutu. Dole jam ta tafiya alkiyama shine a mutuwa.
Ba wani wanda zai shiga jami'a a Najeriya an ba ya yi JAMB ba. To ita alkiyama ko ya sai DE, to ita ma alkiyama tana da wannan kadarkon, sai an tsallake shi shine mutuwa. Ba wanda ya taɓa zuwa alkiyama ya saɓi zarce daga duniya kawai ya ƙarasa alkiyama ba tare da ya mutu ba. To shi yasa sai aka kira ta alqadiya, mai kashewa. Shi yasa Allah ya ba mu labari cewa 'yan wuta wa nadau ya maliku.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Wanadau, za su yi ta ɗumi a cikin wuta, suna ta kira, suna ta ihu, ya maliku, suna gaya wa mala'ikan da yake tsaronsu, maliku liyaqdi alaina rabbuka, kawai Ubangijinka ya kashe mu, mun gaji da wannan azaba. To kaga alqada'u tana zuwa cikin ma'anoninta akwai ma'anar mutuwa. To Allah ya ce la yuqda alaihim fa yamutu, ba za a yanke hukuncin su mutuwa balle su mutu. Ba mutuwa a cikin ta, ba a kashe su balle a ce sun mutu. Su ce saura kwana nawa ne ma duka duka, wai ma yayi amarya. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba za a rage musu azabar ba, a sassauta musu. Kadhalika najzi kulla kafurin, duk wanda ya fitilcewa Allah ya kafirce, haka muke masa sakamako, mu sashi a wuta. Kaga ba a rayuwa a cikin rayuwa ta karamci, kuma ba a mutuwa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa amma ahlun nari alladhina hum ahluha fa innahum la yamutuna fiha wa la yahyawna. Amma fa 'yan wuta na gangariya masu shiga cikin ta na asali, ba a kashe su a ciki, ba mutuwa, ba rayuwa, kuma a wani irin garari suke, su ba rayu ba kuma ba matattu ba. Walakin nasun asabatuhum naru bi dhunubihim aw qala bi khatayahum. Amma akwai mutanen da su ba 'yan wuta ne na gidi ba, su kuskure suka yi wuta, sun shiga wuta ne saboda zunubai ko kusakurai. Fa amatahum imatatan, sai an kashe su wata irin kashewa, hatta idza kanu fahman, sai sun zama baƙaƙe ƙirin kamar gawayi, adina bis shafa'ati, sai Allah ya bada izini a yi ceto. Faji bihim zaba'ira zaba'ira, sai a zo da su gungun jama'a gungun jama'a. Fabussu ala anharil jannati, sai a rarraba su a ɗaiɗaita su a cikin ƙoramu na aljanna. Sun maƙila, sai a ce ya ahlal jannati afidu alaihim, ya ku yan aljanna ku watso musu ruwa. Fayanbutuna nabatal hibbati, sai su fito, sai kaga sun tsoro, naman jikinsu ya fara tsirowa irin yadda wato irin yadda tsiro yake fitowa irin a bakin ruwa ɗin nan. Za ka ga irin wani tsiro da yake bakin ruwa ba shi da ƙwari sosai, lange-lange za ka dinga ganinsa. Shine alhibbatu bi kasr alha, takunu fi hamilis saili, wacce take fitowa a daidai kusa da tunkuɗar ruwa, ruwa yana bugarta, to haka za su fito. Shine sun shiga aljanna sai a dinga ce musu ga waɗanda suka taɓa shiga wuta nan, sai su roƙi Allah sai a canja musu suna, sai su koma utaqa'u ar-rahman. Wa man ya'tihi mu'minan qad amila as-salihati fa ulaika lahumud darajatul ula. To a cikin abubuwan da muka karanta a baya mun ji cewa Annabi Musa ya zo da mu'jiza, su kuma sun zo da tsafi. Shi kuma tsafi a cikin karatun da muka yi Allah ya ce duk mai shi ba zai taɓa samun nasara. Wala yuflihu as-sahiru haythu ata. To tsafi ka iya cewa shine gamamman suna na wasu jerin wasu abubuwa da Allah maɗaukacin sarki ya hana, wanda ba shi kaɗai ba ne, akwai wasu abubuwan da suna tare da shi tsafin amma ba shi kaɗai ba ne, wanda duka Allah maɗaukakin sarki ya hana su. Wanda daga cikinsu akwai bori, wanda shi bori wata ibada ce ta musamman da ake yi wa aljanu da siga ta al'ada.
Wanda za ka ga a larabce idan da za a ce maka bori, sai dai kawai a ce maka ko sha'awaza, tuqus istihdar al-arwah, wato wata al'ada ce ta kiran aljanu, wanda su 'yan bori suna yin ruƙiya irin tasu. Shine Balarabe ruƙiya yake cewa wannan girkar da suke in za su hau borin, ai ruƙiya sunanta da larabci, sunanta kenan ruƙiya. In suka yi ruƙiya sai su kirawo aljanu. To a cikin wannan ruƙiyar ne suna yin abin da shi aljanin ya yarda da wannan abun, akwai alkawari tsakaninsu da shi, kuma sannan suna ƙaddamar masa da rituals. Yasa Bature yake kiran bori rituals. Za ga ai bori kamar cultism ne, sai a gabatar masa da wa'yansu abubuwa da yake so. Shi yasa za ga 'yan bori ƙwararru ne akan sanin aljanu, da haka suna iya magana da yaren da aljanu za su iya fahimtar su, kuma suna iya gane ɗabi'u na aljanu. Da haka shi yasa suke tantancewa idan za a hau ɗan mero, watakila sai kaga ana ta'amuli da sukari ko wani abu mai danginsa. Idan za a hau sarkin rafi, sai kaga duk inda aka ga ruwa sai an zubar da shi, a yi taɓarin ruwa. In za a hau inna uwa su, sai kaga an kanannaɗe ƙafafuwa. Idan za a hau Malam Alhaji, sai kaga ana wani abu na karatu karatu haka da ɗan ustazanci ustazanci ko addini addini haka, ko shi ne Malam Alhaji, ko za a hau Malam Alhaji daga sunan dai aljanu ne birjik. Kuma wani abin gaske ne, akwai shi, kuma suna haɗawa da waɗansu abubuwa da kai tsaye abubuwan haramun ne. Saboda 'yan bori akan samu masu yin asiri, akan samu masu yin siddabaru, akan samu masu yin waɗansu abubuwa da yawa, sai ya zama abubuwa ne da yawa suke haɗuwa a cikin al'adar bori. Shehin malaminmu Malam Farfesa Bunza yana da maganganu da yawa akan wannan bori ɗin a munasabat da yawa. An yi a Jami'ar Bayero tsakaninsa da Baba Impossible tun lokacin Malam Ja'far, Allah ya gafarta masa, yana da rai, da wani lokaci da Malam Sani Ashir da sauransu. To bayan bori akwai tsafin shi kansa, wanda shi tsafi ma iya cewa kowanne inda za mu yi ta'amuli da shi mu ce tsafi shi ana nufin amfani da layu ko waɗansu kalmomi ko kuma wata hadaya da kyaututtuka da ake bawa aljanu, sai a jingina musu wani iko na kariya ko kuma na cutarwa, wanda sunansa da Larabci as-sihir, Bahaushe kuma yakan ce asiri, wanda an ce asiri din shine as-sihir ne da asalin as-sihir. Hanyoyin gudanar da shi din, wani lokacin ana yin amfani da dabo, wanda shi ma dabo wani abu ne mai zaman kansa, amma aka ce asali dabo wasu dabaru ne na sirri ko kuma wani aiki na ɓoye don cimma manufa ta hanyar ko dai tsafi ɗin ko kuma ta hanyar lissafe-lissafe ko ta hanyar kimiyya. Yasa za ka ji an ce Hausa ba dabo ba. To da haka dabo idan ya zama ya kuɓuta daga asalin tsafi, to sai ya zama asalin mujarradin kalma ce ta Hausa, amma yawanci yadda ake amfani da shi salo ne na gudanar da tsafi. Akwai tsubbu. Asalin tsubbu daga ɗibbu ne ta Larabci, shine ilimin waraka daga cututtuka wanda ake yinsa ta hanyar sanin magunguna da kuma ta hanyar waɗansu al'adu da aka jarraba aka gano cewa in an bi su ana iya samun waraka. Duk da cewa ba iya waraka ba ce, akwai alhimya, garkuwa da kuma kariya, ana cewa preventive medical care, alhimya ta marasa lafiya da ta masu lafiya, himyatun amma yajlibul marad wa himyatun amma yazidu fi saqam, da kuma hibzu siha din shine kiyaye lafiya da tsare ta, da kuma al-istifraq, cire cuta. Wani lokacin ana amfani da yanayi, shi kansa yanayin da kuma yanayin da tsirrai da ake magani da shi da abinci yake abin nan, da kuma lissafe-lissafe. Wannan sai yasa asalin likitoci na da Su ne atibba, shine ba wasu yake cewa hatsabibai, al'atibba ke. To suna amfani da abin da ya shafi lissafi na ramli da kuma sanin taurari. To suna bugawa, suna lissafawa wajen samar da magunguna da gane kuma makamar cuta da sauransu. To a wannan abin sai suka gamu da dabaru na cutarwa ko kuma da'awar sanin wani abu. To sai zarto idan aka ce tsubbu gaba ɗaya, kai ka ce ba ma magana ake yi ta magani da lafiya ba. Wanda suke ta'amuli da littattafai na tsubbu irin wancan, irin su Shamsul Ma'arif, wanda za ga akwai sakandamai a ciki da hatimai da waɗansu abubuwa na daban, wanda suna farawa ne daga hisabi, wanda asalin hisabi halal ne. To daga baya kuma sai su koma waɗansu abubuwa da waɗanda suka yi kama da ibada da kuma yadda da gaibi da kuma aljanu da shaidanu da sauransu. Akwai bokanci. Shi kuma bokanci wani aiki ne da wani mutum yake yi, ana ce masa boka. Mutane sukan je a yi musu wannan aikin. Shi kuma bokanci shine ana yin duba don a gano wani abu wanda yake ɓoyayye ne, watakila ƙudurar ɗan adam kai tsaye a yadda Allah ya ɗan adam ba zai iya ganin sa, ko don saboda abin akwai shamaki tsakaninsa da abin, misali yana wani gari, shi kuma abin yana wani gari daban, ko kuma saboda abin gaibi ne, Allah maɗaukacin sarki ya sitirce shi, kamar sanin me nasara, me faɗuwa, yaushe za a yi haihuwa, yaushe za a yi kaza da sauransu, da kuma wasu abubuwa da suke faruwa Bahaushe yake jin, ko kuma mu ce mutum yake jin tsoron su, tunda ba Bahaushe ne kaɗai ke da su ba, akwai su a cikin al'ummatai daban-daban. Musamman ma bokanci ai an samo shi ne tun kafin medieval age, medieval era, tun kafin alƙurunul wusta ake tsafi. Kuma Yahudawa suna cikin waɗanda suka yi fice akan harkar tsafi da harkar bokanci. Ko Alƙur'ani ya ba da labari cewa sun yada Alƙur'ani da aka saukar, littafin da aka saukar wa da manzansu, wa nabadhuhu wara'a zuhurihim, suka wurgar da shi a bayansu, ka annahum la ya'lamun, kaman ba su karanta at-Taurat sun sani ba. A madadin haka, wattabu ma tatlu shayatin, sai suka bi abin da al-shaydanu suke karantawa ala mulki Sulaiman, game da mulkin Annabi Sulaiman. Wa ma kafara Sulaimanu walakin ash-shayatin kafaru. To a nan Allah ya ba da labarin cewa su kaga ai da maganar Yahudawa ake, aw kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum bala, zuwa dai ƙarshe. Wannan shine bokanci. Yana gudana ne ta hanyar aje wajen shi bokan yayi duba, ya duba matsala, ya tattauna da aljanu, ya yi musu wa'insu abubuwa da suke buƙata, a samar da wa'insu layu ko guraye ko kuma magani, waɗanda duka aikin boka yana da alaƙa da aljanu. To akwai duba, shi kuma duba hanya ce ta neman gano wani abu a ɓoye, waɗanda mutane da yawa suna yi, masu harkar taurari suna yi, bokaye suna yi, kuma ana yin asiri da duba, ana ƙoƙarin a gano wani abu wanda yake a ɓoye yake asali da duba. To akwai kuma siddabaru. Ita kuma siddabaru dabara ce ko kuma wasa ko kuma wani ruɗi da za a yi a firgita mutane ko kuma a rufe musu ido domin aiwatar da wani abu, amma ba lalle ne siddabaru ya zama sihiri. Wani lokacin ba maganar sihiri, kawai wani abu ake, kamar abin da hanyoyin da a nan ake bi wajen gano ɓarawo in an yi sata. Ina jin a nan duk wanda ya shekara 40 zuwa sama ba zai rasa sanin lokacin da ake yin ƴar kara-kara ba. Kaga ƴar kara-kara ba aljanu ake kira ba, ba wani abu ake ba, wani lokacin kawai yasin ake zuwa a karanta, sai a yi wani abu, kuma sai ka ga abin ya yi, an gano cewa ai abu kaza ɗin nan kaza ne. Wannan shine siddabar. Da kuma irin abin da ake yi wani lokacin domin tsira daga wani sharri, kamar makiyaya da mafarauta suna yin wani abu da ake kiransa tsaraka. Abin da ake cewa tsaraka da Hausa shine, Hausa ce amma ba gama garin Hausa ba, sai wayanda suke harkar farauta su suka sani. Shine amfani da wani salo domin a nufi wata dabba bi ainiha, a kankin kanta. Misali, za a ce to mafaraucin kura akwai tsaraka ta kura, akwai tsaraka ta damusa, akwai tsaraka ta kaza.
To in aka ce maka ya tsarakar take, sai ka ga wani sai an yi sihiri ake samun tsaraka, wani sai an yi wankin ido ake samun tsarakar, wani wata dabara ce kawai. Misali, yanzu ana cewa namun daji ko dabbobi ma umuman suna da hatsabibanci irin nasu. Yanzu kamar makwarwa ɗin nan da kake gani, sai ka fita harbin makwarwa, kuma mafarauta suna faɗa, kuma su gaske ne a wajensu, kuma hakan ne suna gani. Kawai yanzu makwarwa in ta hango ka, ta san ba za ka ta tsira daga gudunka ba, to kawai sai da ta jingina jelarta da jikin abin da yake kusa da ita, ko da ƙasa ne, kawai sai dai kaga tushiyar dawa a kaga kamar daga nesa ka hango makwarwa, amma ka zo kawai tushiyar dawa ka gani. Kuma ko fakara, ka zo ka neme su ka rasa. Akwai waɗanda suka shahara da wannan, kamar beguwa. Yanzu suna cewa in ka taho farautar beguwa, in baka da tsaraka, to in baka wasa ba sai ta halakar da kai. Haka tunku, shi ake cewa tunku mai kai karen yaro makasa. Haka mugun dawa, sai ka kashe mugun dawa ka neme shi ka rasa a wajen, kuma yana gurin. Wasu Allah ne yake gudanar da ƙudurarsa da ilahiyyattakarsa akan ita dabbar. Ga ta ba ta da hankali, ba ta da komai, amma Allah ya ba ta wani tsari nata na musamman. To sai ɗan adam ya yi wani siddabaru domin ya ƙalubalance ta, saboda Allah ya ba shi iko a ban ƙasa. Yanzu kamar a cikin dabbobin namun dabbobin ruwa, akwai kifin da ba shi da ƙaya kwata-kwata a jikinsa, amma kuma da ka taɓa shi zai ja ka. Shine electric fish ake cewa ko munjiriya, munjiriya ake ce masa. Kaga ba tsafi ba ne, ba komai ba. To akwai su kuma masunta suna da hikimomi da siddabarun da suke yi wajen iya fuskantar munjiriyar su kama ta. Kai ba za ka iya ba, su za su iya. To wani abin sunansa siddabar, wani sai an yi sihiri, wani sai an yi asiri, wani ko ba sai an yi asiri ba. Yanzu akwai jasbi, wata da halitta ce mai dangin su guza da su damo da sauransu. Za ka iya ka biyo ta, in ta gauri ya kure mata, kawai za ta daki ƙasa da jelarta, sai ƙasar ta tsage, kawai sai ta shiga ƙasa ta rufe. Kuma wannan ba asiri ne ba, ba tsafi ba ne, ba komai ba. Haka Allah ya tsara mata tata rayuwar. Kamar kai yadda kake iya magana, ita ba za ta iya magana ba, to ita ma Allah ya bata nata tsarin da tsaron. To su kuma sai su yi wani siddabaru dan su iya fuskantar ta, su ko kila abincinsu a nan yake. Abin da ya sa da koro mana sunayen waɗannan abubuwa, yanzu na kawo guda takwas, amma na san suna da yawan da sun haura haka, don mu ji me hukuncin shari'a a kansu. Mun faɗi bori da tsafi da dabo da bokanci da duba da siddabaru da asiri da kulumboto. Yawancinsu suna da alaƙa da juna. Kuma yanzu da za mu samu lokaci a mu kira malaminmu Farfesa Bunza, da za ku ji bayani da asalin yadda Bahaushe yake ɗaukar waɗannan abubuwan. Akwai mai tama da ban sa ta a ciki ba. To muna so mu ji hukumin shari'a, hukumin shar, me hukuncin shari'a akan waɗannan abubuwan, tunda mun yi magana akan sihiri da tsafi na mutanen Annabi Musa. To shi ma tunda ba lakca ce ta doguwar lakca ba, kawai ishara zan yi domin mu gane, kuma Allah ya mun ba ilimi haƙƙinsa sai mu ci. Bori da na yi magana, bori haramun ne, kuma wannan shine ra'ayin ijma'i ne na malamai gaba ɗaya, bori haramun. Har Farfesa ina ganin wannan shine ra'ayinsa. Kuma su kansu cikin waɗanda suke yin borin ko suka san shi suka yadda da shi, kamar Baba Impossible, a wata ganawa da aka yi da shi a Jami'ar Bayero, lokacin da aka yi magana a kanin rukiya da bori, abin da maganarsa ta nuna kenan, cewa lokacin shi yana ƙoƙarin ya inkarin ruƙiya a irin tsarin da ake yin ta, ya ce bori haram ne. To ka gaya min ta wace hanya in bori ya zama haram ruƙiya ba ta zama haram ba, a yanda yake magana yake faɗa. Da ana yin bori saboda a lokacin babu wahayi, ta wannan hanya suke ɗan samu su samu tasliya wajen sanin wa'insu abubuwa, wajen sanin magunguna da sauransu. To tun da Allah ya fara saukar da wahayi, shi kansa Sawad ibn Qarib ya zo ya musulunta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda na gaya muku labarin sa a jiya. Saboda haka bori haramun.
Tsafi ku ƙaulan wahidan haramun ne, saboda Allah maɗaukakin sarki ce yake cewa ya ta'allamuna ma la yadhurruhum wa la yanfa'uhum wa yata'allamuna minhum ma yadhurruhum wa la yanfa'uhum. Tsafi sai dai ya cutar, ba zai amfanar da kai ba, ko da da sunan nushira. Akwai abin da ake kira nushira, shine idan aka yi tsafi aka hada da aljanu, to sai a kirawo aljanun abu wata hanyar tsafin don warware wancan tsafin, haramun ne. Eh, shi a maka asiri ka ce to bari kai ma ka je wajen boka ya maka asiri don a warware wannan sihirin, haramun ne kaulan wahida. Ita kuma shi kuma dabo, tunda mun faɗi cewa shi dabo wata dabaru ne na sirri ko kuma wani aiki na ɓoye domin cimma wata manufa ta hanyar sihiri ko tsafi, to in dai ya ƙunshi sihirin da tsafin, to kaulan wahidan haram. Ta hanyar dabo ake yin rufa ido. Kamar yanzu shi Annabi Musa alaihi salam, ai rufa ido suka yi masa. Don haka idan mai rufa ido ya zo ya yi abu nasa na rufa ido, akwai wa'yansu wanda suke da ake cin suke da wankin ido. Kai kake ganin abin da kake gani, su kuma yadda wancan yake gani haka suke gani. Akwai kuma 'yan baiwa da Allah yake musu baiwa, wanda za a iya musu rufa idan amma ba su gani. Shi yasa can Allah ya ce yukhayyalu ilaihi, kawai sai ya dinga gani kamar alama. Da haka wani lokacin aka jefi mutum ko aka masa asiri, sai ya zo zai mu'amala da matarsa, sai ya ga ba ita ya gani ba, alhali kuma ita ce. Lokacin da Labid ibn al-A'sam al-Yahudi yawa manzo Allah sama asiri, to manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, tsarkakakken bawa, dan gatan Allah subhanahu wataala, wanda yake da kariya ta mala'iku gaba da baya, ba a taɓa yin ɗan gatan da Allah yake kulawa da shi irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzo Allah sama sai ya zama da shi ne ake gane alamun nagarta. To Allah cikin hikimarsa, saboda ya san ajizantaka tamu mu 'yan adam, za a iya jifan mu kuma jifa ya yi tasiri a kanmu, ya ya kamata mu yi in wannan jarabawar ta sauka a kanmu? Sai Allah ya bari a gwada mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi raki ba, bai kuma tsorata ba, bai nuna gazawarsa ba, sai abin da Allah yake so a yi don a nuna maka cewa shi manzo Allah yana da kariya, amma an bar shi ne ya kwatanta wa duniya yadda za ta yi. Sai ya amfani da Falaki da Nasi, Allah kuma ya warkar da shi. Sai aka ƙara nuna mana cewa to Falaki da Nasi tana maganin kowane irin asiri. Kuma haka ne, Falaki da Nasi tana maganin duk wani asiri da ka sani. Allah ya sa mu dace. Bokanci ko shi ko haramun ne. Manzo Allah sama yake cewa duk wanda ya je wajen boka ko wani dan duba ya gaskata abin da ya faɗa, to haƙiƙa ya kafircewa abin da aka saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi To sai dai bokanci a iya kiransa da wani sunan daban saboda a yaudari mutane.
wasallam.
Domin yanzu ka hatta sababbin bokaye na wannan zamanin ba sa yarda a ce musu bokaye. Za a ga mutum 'yan siyasa suna tafiya wurinsa, yana yi musu irin abin da boka yake yi, amma shi kuma ana kiransa malam. Kuma ƙarya ne, ba malam ba ne mai sanin ilimin addini, a'a, yana yin irin abin da su masu asirin suke yi. Zai ce to aje a samo kan kaza, a binne kaza, a yi kaza, sai an bi dare an yi kaza, sai an je makabarta kaza, kuma har yanzu a kira shi da suna malam. Sannan kuma yanzu an yi digitalizing ɗin bokanci, domin ana yin bokanci ta hanyar wani abu mai kama da ƙiyafa. Ƙiyafa wata baiwa ce Allah yake ba wasu mutane, kuma ya zama ilimi, suke iya karanta ɗabi'un mutane da halayyarsu ta hanyar takun sawunsu. Wanda manzara sama ya tabbatar da ita lokacin da aka gano cewa Usama bin Zaid hakikanin ɗan Zaidu ne. Mutane da duk suna shakka saboda kamanni sun bambanta, amma an yada zango sai wasu kafa suka kalla suka ce wannan sawun kafafuwan da wannan sawun kafafuwan jini ɗaya ne. Aka zo aka ce da manzara ka ji wasu abin da suka ce, manzo Allah ya yi farin ciki ya munna da Allah ya sa aka gano wannan. To daga nan kuma wasu sai suka ƙara wa wannan ilimin da baiwar, sai suka ƙara masa wani abu, sai suka shigo da wasu abubuwa da kamar masu duba yatsun mutum ko kuma Tafin mutum, sai su karanta wasu abubuwa ta hanyar tafin, to kuma sai su gaya masa wani abu na gaibi. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi
قل لا يعلم من في الأرض الغيب إلا الله.
Ma yash'uruna.
وما يشعرون أيان يبعثون.
Ba wani a sama ko ƙasa da ya taɓa da'awar ya san gaibi. Allah ne kaɗai ya san gaibi, al-ghaibul mutlaq, ba wanda ya san shi sai Allah. Wa ma yash'uruna ayyana yub'asun, ba wanda ya san yaushe za a tashe shi ranar alƙiyama, ba wanda ya sani. To amma sai a kalle ka a ce to in yatsunka suka yi kaza, in zane kaza yi kaza, zane kaza, akwai na haƙiƙan ilimin ƙiyafa, wannan daban. Amma ilimin ƙiyafa ba a taɓa amfani da shi wajen gano gaibul al-ghaibul mutlaq ba, ko kuma a yi amfani da shi. Ƙarshen inda za ka gane sharrin shi ne idan suka gaya maka haka, kuma sai su tallata maka hanyar da za su iya baka kariya daga abin da zai faru da kai. Saboda haka sana'a ce zunzurutu ko kuma ibada ce ta aljanu. Ilimin taurari, kamar yadda muka fara kaddamarwa a karatun jiya na suratu Alhijr da munasaba ta zo mana, akwai wanda yake ingantacce a ciki, wanda ta hanyarsa ake iya gano wasu abubuwa da ɗan adam yake da alaƙa da su, ake yin lissafi, ake yin komai, ake gane magunguna da sauransu. To wasu kuma sai su misusing ɗinsa, sai su komar da shi ya koma bokanci, sai ya zo maka da sunan ramli da ilimin taurari, amma kuma boka ne cikakken boka. To mun yi maganar duba. Shi kwa siddabaru idan ya zanto babu tsafi a cikinsa, dabaru ne kawai na hikimomin rayuwa ko kuma wani lissafi ne, tunda falsafa riyadiyya tana ci. Kuma akwai waɗanda in Allah ya ba su baiwar suka yi maka, wallahi sai ka tsorata ka zaci tsafi. Sai a zo akwai wata loga da suke bi, sai a maka tambayoyi guda 10. A cikin tambayoyi guda 10 nan za a iya gane me a cikin ranka, amma ba tsafi ba ne. Tambayoyi guda 10 ne suke lazimta maka sai ka yi ƙarin haske a kan abin, kuma da wahala a kuskure, amma akwai yiwuwar kuskure tun da ɗan adam ne yake. Na taɓa na ce ban yarda da wannan abin ba, 2006, shekara 20 kenan, a bakin harami sai wani ya ce min to kawai yanzu sa wani abu a ranka ko ma ne. Kawai sai na halarto da wani abu a raina, abin da ba zai taɓa alaƙa da munasaba ba, bai sani ba, ba zai iya faɗa ba, to amma kuma shi ya san ni, ya san garin da nake. Sai mun tambaya ɗaya, tambaya biyu, ana kawo tambaya ta uku sai ce mutum ne ka tuno shi a ranka. Ina ce ƙwarai mutum ne, amma a raina in ga ta ina zai faɗi mutum, ba dangi iya ba na baba ba munasaba ba komai. Tambaya ta huɗu, ta biyar, ta shida, sai ce Abubakar ne. Na kalle shi, na kalle shi, na ce to amanna billahi wa saddaqna wa kafarna bima da abin bima kuntum bihi mushriku. Yace wallahi ba shirka ba ne. Sai zo na da ni ya ce bari ka ji yanda ake yi, dabara ce, in ka riƙe dabara zaka iya ganewa. To bayan nan sai daga to irin wannan dabarar wasu suke amfani da ita, suke iya cankar abubuwa da yawa. To sai na gano da yawa daga cikin yan bori kuma bayan wancan harkar aljanun kuma suna haɗa da irin waɗannan dabarun, wanda ita kuma dabara gaske ce. Muhammad al-Amin Shankiti a cikin Al-Azb an-Namir fi Majalis Sheikh Shankiti fi Tafsir a juz'i na 4, na biyar afwan, lokacin yana magana akan ayat suratul A'raf, inna rabbakum Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubu wasisan wash-shamsa wal-qamara. A wajen ta'rifin ash-shamsa wal-qamara ya ɗauko falsafa gaba ɗayanta, ya ce an kasa ta kaso shida, ya fayyace ce dukkan su falsafa zance ne na da ya saba wa shari'a kaza kaza, sai dai falsafa ta lissafi a ciki ake fitar da handasa da kaza da kaza da kaza, ba irin wannan falsafa. To da irin wannan falsafa ɗin ake iya haɗa siddabaru. To duk siddabarun da ya zan akwai ɓatar da mutane a ciki, ko akwai da'awar gaibi, ko da ba gaibin ba ne, wato ko da ba a haɗa da asiri ba, to inda zai zama akwai tadlil a ciki haramun. Idan kuma babu tadlil a ciki gaba ɗaya, kawai dai abu ne na a yi nishaɗi a sa mutane dariya, To shi ma saddan lizzari'a, inda zai iya bayuwa zuwa ga ayi tunanin wani ya san wani abu wanda yake Allah ne kaɗai yake sani, to shi ma haramun. Idan kuma ya zama duna zalik, akan wani nishaɗi wanda bai taka kara ya karya ba, kuma akwai abin da ba za a iya batar da mutane ba, to watakila zai iya zama babi na makaruhi, amma ba zai taɓa zama abin da shari'a take son sa ba, tunda da haka ne da kaga ana yi. Wallahu musta'an. Wannan shine abin da zamu iya kawo a wannan lokaci saboda yanayin lokaci. Na'am, ƙara mana gaban mu.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.
Allah ya ce wa laqad auhayna ila Musa an asri bi ibadi. Haƙiƙa mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa alaihi salam. Wahayin da muka yi shine muka ce an asri bi ibadi, ka ɗauki bayina banu Isra'ila ka yi tafiya da su cikin dare, domin al-isra shine a yi tafiya da daddare. Haka wannan an asri bi ibadi, an akan ce asra, akan ce kuma sara. Da haka wannan shi yasa Abu Amr al-Basri da Ibn Amir ash-Shami da Asim al-Kufi da Hamza da Al-Kisa'i da Yaqub da Khalaf al-Ashir haka suke karanta an asri bi ibadi. Amma Nafi'ul Madani da Ibn Kasir da Abu Ja'far su kuma suna karantawa a nisri bi ibadi. Idan ba a manta ba, kamar a wancan lokacin da muka karanta a cikin da muke suratu Hud, da muka zo qalu salama, mun faɗi cewa ga yadda abin yake lokacin da muka karanto cewa sai muka kawo baitin Shatibi, kuna qala silmun kasruhu wa sukunu kasruhu wa sukunuhu wa kasrin wa fawqa at-turi sha'a tanazzula wa fasri anisri al-waslu aslun dana wa ha huna haqqun illa imra'ataka rafa' wa abdila. To wannan wa fasri, lafazin fa asri bi ibadi, anisri an asri bi ibadi, to wannan gabaki ɗayan su alwaslu aslun, aslun shine Nafi'ul Madani, dana sai kuma Ibn Kathir, sai kuma wa huna haqqun, anan kuma akwai haqqun shine Ibn Kathir da Abu Amr al-Basri. To wannan sune suke karantawa da anisri an asri bi ibadi, ka ɗauki bayina ku yi tafiya cikin dare, saboda da daddare yawanci da ana bacci, kuma akwai sirri a cikin tafiyar dare. Man adlaja walaj, wanda duk ya tafiyar dare to zai samu ya shiga inda yake so ya shiga. Kuma akwai alkhairi a cikin tafiyar dare. Manzala sama cikin hadisin Bukhari daga Abu Hurairah yake cewa wasta'inu bi shay'in min ad-dulja, kwa iya in za ku yi tafiya ku ɗauku bi dare, saboda in ka bi dare za ka yanke tafiya da yawa. In gari ya waye sai ka ma gode wa Allah da Allah ya sa ka tafi da daddare in akwai aminci ke. Wannan ya daga cikin cutar da mu da aka yi, ake ƙoƙarin haramta mana tafiyar dare a da yawa daga cikin gurare. Na fata Allah ya kawo mana sauƙi.
آمين.
An asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri, ka ɗauke su ku fita. To idan kun fita za ku zo bakin teku. To idan kun zo bakin tekun, ka doka sandarka akan tekun. An idrib bi asaka al bahr, ka daki sandar. Tariqan fil bahri, ka yi musu hanya akan teku. Yabsan ko kuma yabasan, wato hanyar za ta zan busasshiya. La ta khafu darakan wala takhsha, ba za ka ji tsoro lokacin da hanyar za ta tsage ta zama hanya. La ta khafu darakan, ba za ka ji tsoron darakan wai Fir'auna zai zo ya same ka ba. Wala takhsha, kuma babu tsoro a tare da kai. Ba za ka ji tsoron wato dilmewa kuma a cikin ruwa ba. Ko kuma a ƙira'ar Hamza shi kaɗai, Fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhaf darkan ko la takaf darakan, kar ma ka ce wai zaka ji tsoron Fir'auna zai zo ya same ka, wala takhsha, kuma kar ka ji tsoron wai cewa idan ka shiga zaka iya nutsewa. Dan haka ba magana ka nutse, babu maganar Fir'auna ya tarar da ku. To Annabi Musa nan take isarwa da Bani Isra'ila. To an ce sai Bani Isra'ila suka yi mitin, suka shirya, to shikenan, ni yadda za mu yi dan kar Fir'auna ya ga, dan Fir'auna da mutanensa su gane fita za mu, ya ya kamata a yi? A tunda akwai wasu bukukuwa da su Bani Isra'ila suke yi, to mi da awa cewa za mu yi wannan bikin ne a wajen gari. So haka ku mata ku tafi ku aro kayayyakin kwalliya a wajen iyayen gidanku, iyayen ɗakin ku Kibɗawa. Kowace ta nemi wata Baƙibɗiya ta ari abu a wajenta. In an ga muna are-aren kayayyaki, to za a kwantar da hankali a zuwan cewa wani biki za mu ta yadda idan an ji motsin fitan ma ya ce ha, mahaukatan nan ne, irin sabgoginsu suke yi. Shikenan sai suka yi haka. Da suka yi suka taru, sai suka fita. To da suka fita sai suka ci gaba da tafiya, suna zuwa bakin ruwa, Allah ya umarci Annabi Musa ya buga sandarsa akan ruwan, sai gaba ɗaya ruwan ya tsage, in falaka, sai ya zama duk wata hanya yadda ka san dutse aka sa mata, babban dutse. Sai suka fara bi, suka fara bi, can sai Fir'auna ya ji labarin cewa mutanen nan fa duk gaba ɗaya sun silale, sun fita gari, sun bar gari, kuma ba a ji labarin sun kaddamar da cewa suna da wani biki ko wani abu da za su yi. To sai Fir'auna ya sha jinin jikinsa, ko ya sa aka yi masa duba, ko kuma ya sha jinin jikinsa gaba ɗaya, sai ya tara mutanensa, sai ce to waɗannan mutanen a bi su a kamo su, ba za su gudu ba, tun daga shi Annabi Musa ya kunyata shi, ya kaskanta a gaban mutanensa. Da haka sai aka tashi sai suka bi su.
وأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Kaga yadda ya ce ai wannan shirzimatun, ai wannan 'yan tawaga ne qalilun, ba su da yawa.
وإنهم لنا لغائظون.
Kuma gashi su sun fusatar da mu fa, dama haushin su muke ji. Sai Allah ya ce
وإنا لجميع حاذرون.
Ya ce to ƙarasa ƙarasa.
فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل.
Hasbuk. To sai suka fito suka bi su. Allah subhanahu wataala ya ce sai a Fir'auna da mutane suka ce ai waɗannan mutane ne kaskantattu, dama sun fusatar da mu. To Allah sai ya fito da su daga cikin ni'imarsu da gonakinsu da marmaro na idanun ruwa da ni'imomi, suna cikin jin daɗinsu, a cikin ni'imomi suka fito suka biyo Annabi Musa da mutanensa. To shine a nan sai Allah ya ce fa atba'ahum fir'aunu bi junudi, sai Fir'auna ya bi sawunsa Annabi Musa da rundunarsa. Fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum, sai wannan ruwan da ruwan tekun, fa ghashiyahum min al-yammi, wannan ruwan na teku, ma ghashiyahum, abin da Allah ya kaddara zai riske su, ghashiyahum, sai ya riske su. Kuma yadda ya riske su Allah ya ba mu labari a cikin suratu ash-shu'ara.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Na'am.
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Hasbuk. Allah subhanahu wataala yake cewa da suka bi sun, falamma tara'atil jam'an, lokacin da bangarori guda biyu, ɓangaren Annabi Musa da ɓangaren Fir'auna, suka fara hango juna, sai mutanen Annabi Musa, mutanen Bani Isra'ila suka ce inna la mudraku, za fa a riske mu fa. Suna ta gaya wa Annabi Musa. Annabi Musa ya ce kalla, ba haka ba ne, inna ma'iya rabbi, Ubangiji na yana tare da ni kasancewa ta musamman, sayadin, zai gaya min yadda za a yi.
Shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa sai muka kusanto da fir'aunan da mutanansa, azlafna thamma al-akharina, suka zo wurin da nan ne Allah zai halakar da su. Wa anjayna Musa
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Na'am.
وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين.
To haka Allah subhanahu wataala yake cewa wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'ina thumma aghraqna al-akharin, su wancan sai muka halakar da su. Kuma haka Allah ya faɗa a cikin suratul Dukhan cewa innahum jundun mughraquna, wannan halakar da su za. To Allah sai ya halakar da su gaba ɗaya, suka dilmiya a cikin wuta, a cikin ruwa. Allah subhanahu wataala ya ba mu labari yadda abin ya kasance lokacin da halakar ta zo ta cimma Fir'auna a daidai lokacin, sai kuma ya zo kamar da makaranta bara a cikin suratu, bara waccan a cikin suratu Yunus, sai gashi yana cewa na yi imani cewa babu wani abun bauta sai wanda bani Isra'ila suka yi imani da shi, kuma da yanzu ni ma na zama mumini. Sai Ubangiji ya ce a yanzu kenan, a al'ana, sai yanzu, bayan kuma da ka ƙi ka yadda, ka kafirce, ka kasance cikin kafirai, to yau ka kasance cikin mabannata, to yau za mu tseratar da kai daga jikinka, ba zai ruɓe ba, ba za a neme shi a rasa ba a cikin wuta, a cikin ruwa. Amma za mu bakka domin gangar jikin taka ta zama aya da izina ga waɗanda za su zo a gabanka da wanda za su zo a bayanka. Da kuma haka Allah ya tseratar da gangar jikin Fir'auna ya zuwa wani lokaci da aka ganta, daga baya kuma an daina ganinta. Yanzu akwai wasu kasusuwa a Misira da ake cewa Fir'auna ne. To ta ya zama ɗaya daga cikin fara'ina ne, amma dai shi wannan bincike ya tabbatar da gaskiya ba zai zama shine wancan Fir'aunan da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari na Annabi Musa. Mutane suna zuwa suna gani, ko ma dai waye shi dai ɗan adam dama ƙarshen sa in dai bai bi Allah ba shine kaskanci da wulakanci. Kuma alkawarin da Allah ya cika, ko da yanzu ba a ga gawar Fir'auna ba, to an ganta a wani lokaci wanda ya zama wani abu ne na musamman, ba kamar yadda ragowar gawawwaki suke yi ba nan take. Shi sa Allah ya ce wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Fir'auna ya batar da mutanansa kuma bai shiryu ba har ya koma zuwa ga Allah. Allah ya faɗa a cikin suratul Hud, zai shige gaba mutanensa su biyo shi ranar
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار.
Na'am.
وبئس الورد المورود. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود.
Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa wa utbi'u fi hadhihi ad-dunya la'natan wa yawm al-qiyamah. Allah subhanahu wataala ya tsine musu a duniya kuma za su ga tsinuwa da idan su a ranar alkiyama. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa tir da inda Fir'auna zai ja su ya kai su, inda zai gargarar da su, tir da rafin azaba da Fir'auna zai ja mutanensa ya gangarar da su. Allah ya tsine musu. Daka Fir'auna yana cikin tsinannun bayan Allah da aka ambace su a cikin Alkur'ani kuma aka tsine musu. Daka wanda duk ya tsine wa Fir'auna to ya faɗi abin da dama akwai shi a cikin Alkur'ani. Amma duk da haka shari'a bata bautar da mu da zama mai ta tsine wa wane da wane ba. Wanda yake tsinan ne dama tsinuwan mu ba za ta ƙara masa komai ba. Kuma Fir'auna ya yi rashin sa'a, yana cikin da shi da shedan aka tsinewa a cikin Alkur'ani, a kama sunansa a tsine masa, a kuma tsine wa shedan. Kaga ba karamar rashin sa'a ba ce, duk da shi ba wai kama sunansa aka tsine masa ba, amma a cikin wannan siyakin ya nuna da Fir'aunan ake karara ya zama la'ananne a tsinanne, saɓanin raguwar waɗanda ake tsine yawanci da sifa ake tsine musu. Allah ya sa mu dace, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Akwai bana yanayin tsari na taimakon marayu. Wannan gidauniya ta marayun gaskiya yana buƙatar Sake zaburar da al'umma, saboda irin tallafi da ake samu a wayancan lokutan na baya, 'yan shekarun baya, ya hahaura yadda ake samu a yanzu. Akwai buƙatar a sake zaburar da mutane da kuma a ƙara musu ƙaimi domin su tashi, wanda nasu ne kuma zuwa gare su zai koma. Kuma musamman yadda muke cikin wannan mugun yanayin na tashin hankali ta kowane ɓangare, hanyoyi ba lafiya. Ku dai duba hanyar nan, yadda lokaci bayan lokaci muke jin abubuwan da suke bakanta mana rai, musamman kuma mu da muke nan a nan. Yanzu nan tafsiri muka taho, duk wanda ya san mun taho garin nan, inna lillahi, lafiyar ce to ai mu muna garin yadda kuma kuke jin labari ya kan kuke jin labari. To amma duka abin da ya shafi hanyar da sai ka bi ta sannan za ka zo, hanyar da maslahar ka ta rayuwa ta tattara a kanta, hanyar da 'yan uwanka wasu suke rayuwa a nan rayuwa ta dindindin, to kana buƙatar taimakon Allah da agajinsa. In muka kula, al'amuran jagoranci a ƙasar nan kullum daɗa tabarbarewa su. In mutane suka haɗu suka yi Allah wadai da wani shugaba, suke ta fatan Allah ya kawo musu wani, in wani ya zo sai su ce Allah sarki wani da ya wuce, a lokacin sa ma ba a yi kaza ba, a yi kaza. Wanda kaga matsalar, ko da akwai shugabannin, to akwai kuma fa wani yanayi da muke ciki wanda Allah ne kaɗai zai iya fitar da mu. Duba yadda aka yi bana, yadda albarkatun noma, yadda aka sha kashi a da yawa daga cikin ɓangarori na wannan ƙasa, mutane suka yi asara, ga dukiya da take ƙonewa, kaji an yi gobara a gari kaza, an yi gobara a gari kaza, ga yanayin taɓarɓarewa da lalacewar tarbiyya. Al'amura duk sun canja, sun koma ba yadda aka saba da su ba, wadda duk wata hanya kuma ta neman magani ana jarrabawa, amma kuma ba a ganin abin da ya kamata. Wanda abin da ya rage ɗaya kawai shine mu sake tattarawa mu koma zuwa ga Allah ta yin abin da Allah yake so. Kuma wallahi taimakawa marayu yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah yake yaye wa mutane jarabawa. Ku tashi tsaye ku yi wannan abin don ya taimake ku, jama'a. To Allah muna so mutane su ƙara kakkaɗe aljihunsu, masu tsohuwar ajiya su yi ƙuro su taso domin ganin cewa an yi abin da za a iya taimakawa waɗannan marayu, mu ma don Allah ya taimaka mana. Taimakon da aka samu na marayu, a wani bawan Allah ya ba ta hannun ɗan agaji ya ba da ₦3,000, Malam Musa Ali Bawa ya ba da ₦10,000, wani bawan Allah ya ba da taimakon marayu ₦1,000,000. Masha Allah, tabarakallah. Shi kuma wannan Allah ya bashi sama da abin da ya bayar a aljanna. Zagayen 'yan agaji jiya Asabar a Savannah Bank da unguwar Rogo an samu 10,880. Sai wata baiwar Allah daga Aliyu Joɗi ta ba da ₦2,000, sai wasu bayan Allah sun ba da ₦2,000, sai kuma Maman Yahuza Old Airport ta ba da ₦3,000. Sannan kuma an samu ƙarin taimako daga wajen wani bawan Allah ₦20,000. Wannan kuma sanarwa ce, an ce kafafen da suke saka wannan tafsirin akwai Manara TV ƙarfe 10 zuwa 11 na safe, ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 na safe. Sannan akwai Rima Radio ƙarfe 10 zuwa 11 shi ma na safe. Sannan akwai TV ce ko Alu ya gode, shi kuma ƙarfe 2 zuwa 3 na dare. Sannan kuma akwai RTV ƙarfe 10 zuwa 11 na safe. Sai kuma karatun shugaban majalisar malamai a Sheikh Malam Umar Mai Damma Shagari, shugaban majalisar malamai, shi kuma Rima Radio ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11 na dare. Sai kuma da tafsirin Imam Usman Muhammad da Bagin Ardo, shi kuma Rima Radio ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 1:30 na rana. To sannan akwai wasu gidajen kafofin da suke saka karatuttukan namu, kamar mu muna watsawa a shafinmu wanda yake ɗauke da sunana, sannan kuma ana sawa a JIBWIS Nigeria, sannan kuma akwai Sokoto State Media, haka ne ko? Eh, Sautul Huda, yawwa, shi ma ana sawa. Sannan ana sawa a gidajen rediyo kamar Mahasa Rediyo ta Kano, ana sawa a NTA Kano, Ana sawa a gidan rediyo a Kebbi ko da Gombe, sa'an nan kuma da ARTV Kano. Kanawa Rediyo ko, sannan kuma ana sawa a Wisal Hausa TV. Wataƙilan Allah da idan sun tattara mana za mu karanta saboda masu ci gaba da bi suna fa'idantuwa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.